Domin ikkilisiyoyinmu gaba ɗaya. This is an opportunity to express our heart to God for all He has been doing in our churches, what He has done, and what He will continue to do. Can you just express gratitude to God for the report received from all our churches? Give thanks for the progress of the work. In all of the reports that has been presented, there is no report that a church was closed down. We could attest to the fact that the church, all our branches, all our churches are still standing. And we acknowledge that the hand of God is upon those churches. Give thanks to God. Express this gratitude to God in the name of Jesus. Mu yi wa Allah godiya domin al'ajibansa da yake yi a ikkilisiyoyinmu. Yadda muke dandana ikonsa cikin shugabanci da kuma girman ikkilisiyoyinmu. Mu yi masa godiya a daidai lokacin nan. Kowannenmu ya yi furcin nan. You are a living testimony of what God is doing in those churches. Wherever you are, wherever you are worshiping, there is something that you have witnessed, a move of God's hands upon those churches. Why not give thanks to God for what the Lord is doing? And give thanks that you are partaking of what God is doing in our time and generation. Give thanks to God that I am among those that God is using. I'm among those that God has chosen to advance the cause of the gospel. Kowanne mu yi wannan furci domin mun kasance a cikin waɗanda Allah ya zabe mu domin fadada mulkinsa, domin girman ikkilisiyan da muke sujada a ciki. Mu yi masa godiya kowannenmu, kowannenmu ya wannan furci. Blessed be your name, O Lord. Blessed be your name, O Lord. A cikin suna Yesu mu yi addu'a. Father, we return glory unto you for all that has been shared. We return glory unto you for establishing your church and for giving us the grace and sustainability to stand to this time. We have shared testimonies of your growth upon our churches. We have shared testimonies about the things you have accomplished and even the projections you have for us this year and even beyond. Father, we testify of your goodness in the name of Jesus. At this moment, Lord, we acknowledge that, Lord, we know you have great plans for the Hausa-speaking churches. You have great plans for the missions that you have given us as a vision to advance your cause. We pray that, Lord, we shall stand united. You grant us resources, make provisions beyond our expectations in Jesus' name. We pray that, Lord, you grant us a heart that, Lord, we will all contribute for the growth of this mission agenda. We pray for the leadership. We also pray for the leadership of our churches. We also pray for cooperation among every one of us. Thank you because you will do beyond our plans. Thank you because you reveal your purpose even to the hearts of people that will live around. We pray that, Lord, you grant us depth to the understanding of your vision in the mighty name of Jesus. Anything that will stand against this work, we pray that, Lord, your hand and the resurrection, Lord, that you have bestowed upon the churches and lives of people around, Lord, you ignite your fire that no power shall be able to quench it in the mighty name of Jesus. Our heart, Lord, shall bring out the flames of righteousness and overshadow every arena, every angle of this city, and the hearts of men shall be drawn to you in the mighty name of Jesus. Thank you because our heart, Lord, will be your throne. You are enthroned in our heart, and nothing shall be able to dethrone you. Nothing shall be able to replace you in our heart. Thank you that beyond this meeting, we will receive your revelation. Beyond our preparation, we will receive the depth of your word from your servant. Beyond the setting of our heart, you reset our motives. You reset our thinking faculty. You grant us a perception that is given and driven by your Spirit in the name of Jesus.
For you said in your word that you are seeking for worshipers who will worship you in spirit and in truth. We ask that we receive the spirit of liberty, that anyone that is under the bondage of the enemy, on account of your word at this moment, we receive liberation in the name of Jesus. Thank you because you will equip us. Thank you because there shall be infilling. And Lord, we shall be re-energized for your glory in Jesus' name. Amen.
Hallelujah. An yi mana karatu cikin littafin Filibiyawa, Sura 2 aya 14 zuwa 15. Kan magana da za mu yi ɗan gajeruwar koyarwa kai shine, kun tuna a Akute mun ce lokaci kamar haka. A yanayin da muka sami kanmu, rayuwa bai da sauƙi. Dama shirin a watan 3 za mu tattauna kan wannan magana, marasa abin zargi a zamanin karkatatu da kangararu. Shi ne abin da za mu yi magana kai yau. Wato, blameless in a crooked and perverse generation. A inda mun karanta, Bulus ya ƙarfafa ikkilisiya ta Filipi daga aya 1, ya ƙarfafa su, ya ce idan akwai wani abin da yake so da su, in akwai karfafawa a cikin Almasihu, in dai da ƙarfin rinjaya na ƙauna, in har da tarayarku ga Ruhu da soyayyarku da kuma tausayinku. Ya ce to, albarkacinsu ku cikasa farin ciki na da zamanku lafiya da juna. Ya ci gaba da gaya masu abubuwan da ya kamata su yi. Sai a aya 5 ya ce su koya rayuwan wane ne, irin hali nawa na Yesu Kristi. Irin abin da Yesu ya yi, ya kaskanta da kansa, tawali'u, ya yi abubuwan da ya yi, da har ya zama abin koyi ga wasu mu, da ya sa Allah ya ɗaga shi, ya sa hannun damansa a matsayin a kira sunan Yesu, kowane gwiwa ta yi menene? Ta rusuna, harshe ta shaida cewa Yesu Kristi ɗan Allah ne. Sai a aya 14 ya ce masu, kome za ku yi, kada ku yi da gunaguni ko gardama. Sai 15 ya ce, don ku zama marasa abin zargi, sahihai, ‘ya'yan Allah, marasa aibu a zamanin mutanen karkatatu, kangararu, waɗanda kuke haskakawa a cikinsu kamar fitilu a duniya. So a kan wannan kan magana shine za mu duba abu na farko, Filipi, ikkilisiya na Filipi, ko kuwa kasan Filipi ya yake. Za mu duba kuma menene ake ce da crooked ko kuwa karkatatu, da kuma me ake ce da kangararu ko kuwa perverse. Sannan za mu duba yanayi generation. What does it mean to be a generation? Then we look at three other things that we need to do. Na ɗaya, Filipi kasa ne wanda yana cikin Macedonia. A yau shine ana ce da shi Greece. Kasa ne wanda was very busy. Ana shiga da fita sosai. Kamar yadda kun ga Lagos yake. Hanya ce, kasa ce na kasuwanci. It was a commercial center wanda mutane suna zo su saya kayayyaki su fita. Akwai ɗan rafi wanda ta wurin rafin ana samun ruwa Mutane suna zuwa su fita na shagalin rayuwa da anashuwa. Sannan a wannan rafin, a wannan kasan, akwai inda ana cire ma'adinai mai suna gold ko kuwa zinariya. Dalilin zinariyan da ake samuwa a wurin ya sa mutane da yawa suna zuwa su saya zinariya. So kasan ya zama wata kasa ne mai kuɗi, mutane masu kuɗi suna zuwa wurin. So akwai shekaran da kamun zuwan Yesu, sojojin Romawa sun zo sun yi yaki a wannan wurin. Har ya kai ga da yaki ya kare, sojojin ba su koma ba, sun bi su zauna a birnin. So birnin ya zama birni ne kamar barkin sojoji, birni ne wurin kasuwanci, birni ne na abubuwa da yawan da ake yi, wanda ya zama in kai kana ce za ka yi rayuwa na mai bi a wurin, idan baka mayar ba, ba za ka iya ba. Yana kamar yadda Lagos yake a yau. Actually, Philippi an samu ta ne suna daga sunan wani da da shine sarki. He took over that city. He renamed it after himself. Philip. He was the father of Alexander the Great. He founded that city and renamed it after himself. That's why it is called Philippi, after his name. But in actual sense, it was then Macedonia. So Philippi is part of what? Macedonia. Whether you call Philippi, whether you call Macedonia or whatever, duka za mu ce abu ɗaya kake magana kai. So sojojin da kuka zauna wurin, kun san rayuwar barkin soja ko? Wane ne rayuwa ne a barkin soja? How many of us have lived in the barracks? Ya ne rayuwar barkin soja? Ba rayuwa ba ne. Ba rayuwa ba ne. That place was like that. The same thing kamar da rayuwa na Lagos, haka da Philippi yake. Bulus, ikkilisiya da ya fara kafa a Asia was in this place. And then wannan kasan ya zama kasa ne wanda akwai annabawan karya, akwai kuma talauci ga kristocin da ke wajen, because idan baka yi abin da ake so ba, baka samu hanyar kuɗin shiga ba, just as it is today in our dispensation, wherein mutane kaga suna so sai ka yi irin abin da suke. Shi yasa yaran mu zamanin nan suna yahoo yahoo, abi? Ana menene? Naija Bet, Pastor Choji ya yi mana magana kai. These are things that happen around that time. And the same thing that faced that place is the same thing da mu ma muna fuskanta a rayuwarmu yanzu. Yan mata karuwai ka same su lokacin. Akwai wurin da in ka shiga a lokacin, bisa ga tarihin da aka bamu a history, cewa wannan wurin da dare, yadda kun ga akwai red zones a Lagos, wanda ka shiga ka samu rayuwa wanda bai kamata ba. It was there. Around that time, there was serious challenge of anybody who wanted to live a Christian life. Amma Bulus ya ce, duk da haka, a matsayinku na ‘ya'yan Allah, domin shi yake aiki a zukatanku, ya ce ku nufi abin da yake kyakkyawan nufinsa, ku aikata shi. A aya 13, ya ce su nemi abin da ke mai da dai kyakkyawan nufin Allah, su yi menene? Su aikata shi. Idan akwai wani shawaran da ya kamata mu ba juna a wannan zamanin da muke, wannan shine shawaran da ya kamata mu bayar. Abubuwa sun yi wuya, rayuwa ya yi wuya. Zama a Lagos yanzu, idan baka ɗaura ba, sai ka same kanka a wani rayuwa da bai kamata ka yi ba. So Bulus ya ce, ku samu wannan karfafawa. Eh, kuna yanayin da bai kamata ba, amma a matsayinku na masu bi, ya kamata ku nufi kyakkyawar Allah, nufin Allah, sai ku aikata shi. Idan akwai wani abin da ya kamata mu neme na nufi kyakkyawa na Allah, shine mu yi rayuwa mara abin menene? Zargi. If there is anything that we should look or that God is looking unto us to do in our dispensation, in this corrupt and perverse generation, is that God wants us to live a blameless life.
And that informs our topic. Blameless living in a crooked and perverse generation. What is crooked? For somebody to be crooked or anything to be crooked, it means abinda ana iya a murɗa shi. Something that can be bent. Something that can be twisted. Gaskiya sai a menene? A karya shi. Gaskiya sai a murɗa shi. Ana gani gaskiya a fili sai a yi menene? A juyar da shi. Da ya sa muna zamanin da mutane suna ce, in ka ce wannan gaskiya sai ce, ya ce bisa ga ganinka, amma shi a wurin shi ba haka ba ne. That when it comes to dressing, da ‘ya'yan Allah yadda suke sutura ba za a iya bambanta su da na duniya ba a wannan zamani na karkatatu da kuma menene. Me ya kamata mu a same mu muna yi? So the word crooked means something twisted, something that is deviated from the original. Shi yasa a zamanin nan yana da wuya. Domin ne muna zamanin da people are crooked. People, rayuwarsu, they are not straight. Rayuwarmu is not straight. And a wannan zamani idan baka ɗaura ba, idan baka kudirta a ranka ba, sai ka same kanka kana iri wannan rayuwan. Muna zamani da ce the end justify the means. Idan zan iya samu biyan buƙata, ko da na yi karuwanci, ko da na yi sata, ko da na yi yahu yahu, ko da me na yi, it's okay. And people are celebrating wealth, celebrating riches without knowing the source. Wani ya taba kawo mota in dedicating a godiya, na ce mashi, sai ka nuna man yadda ka siya motar. Ya kai ka samu, yaya kuɗin? Do you know I didn't dedicate that car? 3 weeks after, police sun kama shi. Bai jima ba ya karasa rayuwa a prison. Da kyar ya fita. Na san aikin shi, na san komen shi. Ya aka yi ka samu kuɗi ka siya mota? Akwai wanda za su kawo mashin, yaya ka samu mashin ɗin? Tell me your source. It's not just about celebration, testimony, hallelujah. Allah ya yi mani haka, amma yaya ne Allah ya yi shi? Wane method ka bi ka samu wannan? Wane method kika bi kika samu? Rayuwa mara zargi. Abin zargi a zamanin karkatatu da kangararu. Me ake nufi da perverse? Wato kangararu, to perverse means doing something deliberately to change the original shape. Idan wannan abu mun san shi, wannan shi da color shi, amma muna son mu ruɗe wani, sai mu canza color shi, mu present ɗin shi kaman haka ɗin ne. Do you know irin wannan rayuwa shi muke samu a yawancinmu? Mutum zai shiga aure da wani rayuwa daban, amma ainihin rayuwar shi is hidden. Mace ta shiga aure da wani rayuwa daban, miji zai shiga aure da wani rayuwa, ya canza halinsa, ya canza komai. Bayan an shiga auren, sai komai ya canza. To be perverse is to leave the original way of life and to follow the other one that is presented, the fake that is presented as if that is the original. Doing something deliberately to change the original shape, form, or meaning of something for the benefit of the person changing it. An yi constitution a Nigeria, an yi shi, an murɗiya, an kawo, an zo an approving. Bayan da an approving kama samu gaskiya, ashe dama wannan sun yi abin da murɗiya. These are the challenges we are having in our dispensation. Muna zamani da ɗan siyasa idan yana so ya siyasa tsakanin shi da Allah, sai a cire shi. Idan ɗan siyasa yana so ya yi takara ya zama shugaban kasa, idan ba zai yi abin da ya kamata a yi ba, wancan suna so ba, sai a cire shi. Karkatatu, kangararu. Generation, shi a zamaninmu yanzu, we are a generation. People that were born in 1970, kamun a kai 2070 is a generation. Zamani ne. Mu da muna rayuwa a wannan zamani, mu ce from 2000 har zuwa gaba is a generation. Yana iya zama a wani iyali, Mutum da matarsa da ‘ya'yansa har zamaninsu ya shuɗe is a generation. So muna wani zamani ne, wani generation, wani yanayi ne, sara waɗanda ba su san da Allah ba. A generation that does not know God. A generation that has no regard for God. A generation that celebrates godlessness. A generation wanda namiji zai aure namiji ya ce wannan shine aure. Amma mu me ya kamata mu yi? Mu yi rayuwa mara abin zargi a wannan lokaci. So our generation is exactly the same that was first. And this is the generation that Jesus wants us to be there. Me yasa idan mutum ya tuba, Allah baya cire shi ya koma sama? Domin yana so mu zama haske ga wannan generation. That is the purpose. So if you look at John, Yesu ya ce me? Ya ce, ya Allah, ina roƙonka, kada, ina roƙonka domin ‘ya'yanka wanda ka bani su, ban ce ka cire su a wannan duniya ba, amma ka bar su, ka kiyaye su, kamar yadda ni ba na duniya ba, su ma ba na duniya ba. Zan aike su su yi menene? Su je su zama haske ga dukan duniya. Dukanmu ya kamata mu zama haske ga duniya. Idan ka shiga inda duk saura suna magana ya'u ya'u, ya kamata kai ne ka zama haske, ka gaya masu ba shine hanyar kuɗi ba. And unfortunately, parents are celebrating yaran nan. Yaro zai siya mota ka kawo, ka san baya aiki, baya kome, ya kawo, kai baba ka karɓa key, kana godiya ga Allah. Baka san yanayin abin da yake yi ba. Yarinya ta kawo kuɗi ta karɓa a yi abubuwa walwala a gida, baka san menene hanyar samun kuɗinta ba. Ya kamata mu yi rayuwa mara abin zargi a zamanin da muke ciki a yanzu. Idan ba mu yi haka ba, zai zama na damuwa. Yesu ya ce, waɗannan ‘ya'yanka kada ka cire su, ka bar su, domin me? Yadda ka aike ni duniya, haka ni ma zai menene? Zan aike su su je su yi menene? Su je su yi bishara. Abin da za mu duba na ɗaya, banda gabatarwan, wane generation ne muke? The generation that we are in is a generation that celebrates godlessness. Ko cikinmu ma akwai waɗanda suna wasu abu muna ce holy holy, abi? Yaron pastor, abi? Yarinyar maman pastor. Domin mutum ya zama mai faɗin gaskiya. Idan an gaya gaskiya sai zama mana damuwa. A muna zamani da yana da wuya ka yi rayuwa ba tare da ka yi zunubi ba. Sai ka kudurta a ranka kamun ka yi. And yawancinmu, we are already disappointed. We are looking at as if, can we make it in this life? It is easy to become very disappointed, especially if you care about righteousness and truth on this earth. And sai ka rasa ma wane ne gaskiyan. Kana gaya ma mutum gaskiya sai ce maka ba haka ba. Littafi ga abin da littafi ya faɗa, sai a ce wai a'a, wai ai kai a ganinka ne, ba haka ba ne. Masu bi ‘ya'yan Allah da muna karanta Littafi Mai Tsarki, muna gani ga abin da ya faɗa, sai mu juye shi. Muna son aurenmu ya yi kyau, al'adarmu ya yi kyau, abubuwan da muke yi su yi kyau, amma zamanin da muke ciki sai ya sa ka ga kaman akwai wata mata daban da ta fi kyau, hali mai kyau a waje fiye da matarka. Sai sa ki ga kamar akwai wani miji a waje da ya fi mijinki kyau, hali mai kyau. Sai sa ka ga kamar akwai iyaye a waje da su fi iyayenka kyau. Sai mu ga kamar akwai wasu yara a waje da suna da hali mai kyau fiye da namu ‘ya'ya. Wannan zamani ne na karkatatu, kangararu. An murɗa abubuwa, an juya abubuwa. Films da muke kalla has turned truth to falsehood, and the falsehood has become acceptable. Ya zama abin da mun yarda da shi. Dressing da bai kamata mu yi ba has become acceptable. Wai mutum ya yawo da jeans yagegge. Yanzu wasu da na ga ana yin yanzu, an yanka nan, an yanka nan, an yanka duwawu a waje, kusa zai shiga Najeriya, in ma bai riga ya shiga ba. Na duniya suna yi, mu muna yi.
Why? Do we know yanayin da mun same kanmu a ciki? Do you know the generation that you are in? This is a generation that is becoming difficult for anybody to make heaven. But we need to know that muna yanayi ne mai wuya. Yesu ya ce, a wannan muna cikin duniya za a ki mu domin ne? Domin sa. Why do you want the world to accept you? I don't care whether you take what I'm saying or not. If I'm for Christ, I don't care. Amma muna zamani that we want people to accept everything about us. Are we living for people or we are living for God? Are we dressing for people or we are dressing for God? Are we talking for people or we are talking for God? Is our marriage for people or for God? Don me za mu bar wannan zamani ya yaudare mu? Bulus ya ce ma Ecclesia Corinth, ya ce me? Ya ce ku ware daga cikinsu. Come out from among them. Light has nothing to do with darkness. The only function that light do in the darkness is to brighten the place. So ina roƙon mu yan uwana, sa'an da za mu ci gaba da rayuwa a Lagos a matsayin mu na waɗanda muna rayuwa a Hausa, muna da al'ada mai kyau. If you look at yawancin Yarbawa da ke nan, they prefer to work with mu na Arewa. Karya nake yi? Domin ne an san mu da gaskiya. An san ki da gaskiya. They will prefer a housekeeper, a house girl daga Arewa fiye da Bayarbiya, fiye da Inyamara. Domin me? An san mu da al'ada mai kyau, banda rayuwarmu na ruhaniya, al'adarmu wani abu ne da ya kamata mu yi amfani da shi mu yi bishara. Ogana ya ce, dalilin da ya fi so ya aiki da ni, ya ce ‘yan uwan shi bai yarda da su ba. Ya ce bai yarda da su ba. Kuma sau da yawa suka ga ya ce ba na gaya maka ba, kai ma kana gani. ‘Yan uwana, muna zamani ne da ya kamata mu yi rayuwa mara abin zargi. Bari mutane su nemi hanyar da za su zarge ka su kasa samuwa. Bari mutane su nemi hanyar da za su zarge ki su kasa samuwa. Idan an ga irin wannan a rayuwanka, ba wanda zai sa maka takunkumi har ka faɗi. Whether you are a pastor, whether you are a church member or whoever, especially mu pastoci, that our presence in the church is determined by whether the members like us or not. Let it be that the church members will look for means to cire ka ba su samu ba. And that has to be in our lives as pastors. That has to be in our lives as members. A wuraren aiki, bari ya zama an nemi wanda za a cire. An sata wani abu, an nema a sa sunanka a ciki. Shugaban da kanshi ya ce, in dai wannan ne, na san wannan ba zai yi ba. So aurenmu ya kamata ya zama abin da zai zama abin koyi ga mutane. Muna zamani da people are no longer committed to marriage. Mun tsaya gaban Allah mu yi alkawarin aure, mu ce to hell with it. Mun tsaya gaba mu yi alkawali a relationship, mu ce to hell with it. We break relationship 1, 2, 3, 4, 5. And we feel there is nothing wrong with it. Kai saurayi, ai da wannan this year za a yi aure, za a yi aure, ka tafi. Ba wai ita ne ta ki ba, kuma ba samu wani laifi ba. Shekara na biyu a samu, shekara na uku a samu. Haba dan uwana, akwai damuwa. Akwai damuwa. Amma sai mu na masu bi. Na taba faɗa cewa bai kamata a ce yarinya a wannan ikkilisiya ta da saurayi biyu a cikin wannan ikkilisiya da suna neman ta ba. Yes. In baki ji ba na faɗa. Bai kamata a ce saurayi kada 'yan mata biyu a wannan ikkilisiya ba. It's not godly. Take one. Ka yi, in bai yi ba, end that relationship before you go into another one. Me zai bambanta mu da waɗanda ba masu bi ba? Ka je gida kana rudin wata a gida, za ku introduction by December. A nan kana ce ma wata by October iyayenka za su zo su ga iyayenta. Who are you deceiving? God is not the author of confusion. You end up being the confused. Mu iyaye Mu ƙarfafa 'ya'yanmu su koya menene ɗauka kudiri a rayuwa, abin da zai masu kyau. Unless we parents sit with our children, and muna zamani that parents don't have time for their children. Mun bar su da TV, ba lokaci, an zo bacci, addu'a ma as a family babu. Please, kada ya zama lalacin wani yaro ya zama laifin uba ko uwa. Kada ya zama lalacin yarinya ko ɗa namu ya zama domin ba mu da lokaci domin su. Bari ya zama no matter how busy Lagos is, create time to have time with your children. Teach them the word of God. You are the best person to teach them the word of God. Muna son law and order, amma sincerely, kai da kace kana son ka tsaya don gaskiya, kai ne ka zama enemy 'yan sanda. Ko ba haka ba ne? To 'yan uwana, muna zamani ne wanda karkatatu da kangararu su mamaye ko ina. But as children of God, we must determine to live godly life. Our generation is characterized by what? Pornography, sexual immorality, ritual killings, yahoo yahoo, rape, thuggery, terrorism, nepotism, tribalism, social injustice, robbery, sagging, sa wando a duwawu, ga belt a wando fa, amma ana riƙe wandon da hannu, ana tafiya. Why not put it tight like this and be free? Zamani ne na kangararu da karkatatu, shine ya zama dressing a yanzu. Mata, ina roƙonmu, bari mu zama abin koyi ga 'ya'yanmu 'yan mata. It's very important. Eyelashes, canza fuska da sauransu da muna yi, it's not helping. Who are we? Listen, it's like you don't even know your identity as a child of God. You should know your identity. Kai wane ne? There are things that ko kowa ya yi, I, Reverend Dagwat, I've made my mind, I won't do it. So please, I beg us. Every generation is to some degree or another, have another form of what? Manifestation of the crookedness and perversity. Namu yanayi namu, it comes in different ways. Let me tell you, duk handset Android da kun ba 'ya'yanmu, if you don't monitor them, suna ganin abin da ku iyaye ma ba kwa gani. Why is sexual immorality on the increase? Kana budewa ka ga siranci, mutane suna sirara. And they are doing things that will make yara to put it in practice. So ke da ke mai bi, kai da kai mai bi saurayi yarinya, kina gani wani abu, ya kamata ka san kai wane ne, ke wace ce. Leave that. And there are ways those platforms can be blocked from our handsets. Maybe we leave that for another day. We'll invite somebody to teach us how to do all those things. So please, we need to stand for Christ, knowing the generation that we are in. We have to be committed in our marriages, committed in our relationship with one another, committed in our places of work. Number two, understand who we are. Mu 'ya'yan Allah ne. Yohana Sura 1 aya 12 ya ce, amma iyaka wanda suka karɓe shi, ya ba su iko zama menene? 'Ya'yan Allah, ba 'ya'ya da aka haifa da mai ba, da jiki ba, amma ta menene? Ta ruhu. Inda mun samu saɓani ganewa da musulmai kenan. Idan an ce Yesu ɗan Allah, suna gani kamar Allah ya kwana da Maryamu don ta aihu. No. He spoke his word. And na gode Kur'ani ya yi magana cewa Allah ya yi magana, kalmarsa ya zama Almasihu. Isa kalmatullah. Na gode. Isa ruhullah, shi ruhun Allah ne. And many other things in the Quran that made it very clear that Yesu Kristi, aihuwan budurwa Maryamu, ta ruhu, maganan da Allah ya yi, saƙon da ya bayar wa Jibrailu, saƙon ta magana, ba wai ta kwana da Maryamu da ta haife Yesu Kristi ba.
So musulmai su je su ruɗe mu, sai kuma mu koma mu ce ai nasu ɗin ne shine. All those are in the Quran. If we study the Quran, we understand it, it will help you. An murda, an murda, an mayar da karya ya zama gaskiya, an mayar da gaskiyan ya zama karya. Allah uku ne? Mm-mm. Allah ɗaya ne da ya bayyana kansa a matsayin wa? Mai halitta, God. A matsayin wa? Mai ceto wa? Yesu. A matsayin wa? Mai taimako, mai ta'aziya, mai koyaswa, Ruhu Mai Tsarki. That's the way God presented himself. He is God at creation, God the Father. He is God at what? At salvation in Christ Jesus. He is also God at our comfort in the Holy Spirit. All these are things that we need to know. A matsayinmu na 'ya'yan Allah. Domin mu 'ya'yan Allah ne, ya kamata a same mu da ƙauna, Yohana Sura 15, aya 12 zuwa 13. A same mu da zumunci, a same mu da faɗin gaskiya, a same mu da biyayya, mu san cewa mu ba na duniya ba ne. An so a naɗa Yesu ya zama sarkin duniya, ya ce a'a, mulki na ba na duniya ba ne, mulki na na sama. There are things that people would want you to do, and you think that you are what? You are being celebrated. But the truth is that you are not being celebrated. They are making you to forget Christianity and become worldly. So I pray that the Lord God will help us to do the needful in Jesus' name. Mu zama haske. Amma sai mu na 'ya'yan Allah, mu gane cewa mu 'ya'yansa ne, mu gane kuma cewa mu haske ne na duniya. Ya ce ku ne hasken duniya. Birni da ke menene? Ke bisa tudu, ba shi menene? Ba shi ɓoyuwa. Abinda Bulus yake faɗi kenan a aya 15, ya ce me? Ya ce, don ku zama marasa abin zargi, sahihai, ‘ya'yan Allah, marasa aibu a zamanin mutane karkatatu, kangararu, waɗanda kuke haskakawa a cikinsu kamar menene? Fitilun duniya. We are supposed to be light in the world, but the first thing for you to be light is to be a child of God. Accept Jesus Christ as your Lord and Savior. Then you can now shine as light. And that's what Paul is telling us here, that we must be able to shine. Mun zama kamar haske, mu zama haske ga waɗannan mutane. Na uku, mu gane cewa wane irin rayuwa ya kamata mu yi. Rayuwar da ya kamata mu yi shine mu zama da rayuwar kaskanci iri na Yesu Kristi. Mu yi rayuwa mara abin zargi. Mu koyi halin Almasihu. Mu yi zaman tawali'u. Mu nufi abin da yake kyakkyawar nufinsa. Mu kawas da gunaguni da gardama, aya 14, da kuma gunaguni. Ya ce mu zama haske ga duniya, muna haskakawa a ciki kamar fitilu. We are supposed to be like light, lamp in the world. Za mu zama marasa abin zargi kuma marasa aibu. Sai mu riƙe maganar Allah, aya 16. Ya ce, kuna riƙe da maganar Allah, okay, maganar rai kankan har a ranar bayanar Almasihu, in yi takama cewa himata da famana ba a banza suke ba. Inda ƙarfafa da Bulus ya gaya masu, mu ma karfafawa da Allah yake ba mu shine domin ya yi takama da mu, mu zama waɗanda za mu yi mai, mu riƙe maganarsa. Bari maganarsa ya zama abin da zai taimake mu yi rayuwa da shi. Za mu karasa da Korintiya ta biyu, Sura 6. Somebody should read for us. 2 Corinthians chapter 6. A'a, ban faɗa aya da za a karanta ba. 2 Corinthians chapter 6 from verse 9:12. Karanta mana. Second Corinthians, in ka samu karanta ta biyu.
Kamar ma
Sura 6.
Kamar ma
Sorry, 14 zuwa 17, 14 zuwa 17.
Kada ku hada kai da mutane da ba sa bin Ubangiji. Mutumin kirki zai iya zauna lafiya da mai mugunta? Ko kuma menene ya hada haske da duhu? 15. Almasihu abokin Shaiɗan ne? Ko kuwa menene ya hada masu bi da marasa bi? 16. Menene ya hada halin Allah da gidan tsafi? Mu fa haikali ne na Allah mai rai, kamar yadda Allah yake zauna, kamar yadda Allah yake, zan zauna tare da su, in yi tafiya a cikinsu, zan kuma zama Allahnsu, su kuma su zama jama'ata.
17.
17. Saboda haka sai ku fita daga cikin marasa bi, ku ware kanku daga gare su, in ji Ubangiji. Kada ku haɗa kanku da wani abu mai kazanta, ta haka ne zan yarda da ku.
Exactly. Ta haka ne zan yarda da me? Da ku. Idan muna son Allah ya yarda da mu, ya ce mu ware kanmu. In ya ce mu ware kanmu, wai ana ce mu yi kyaman marasa bi ba. Amma rayuwansu kada mu koya. Kada mu bi abin da suke yi. Wasu mu rayuwarmu, domin muna zama da musulmai, dukan mata ba damuwa ba ne, domin su ma suna dukan mata, ko? An ce in amarya ta yi rigima, ka kara mata kishiya, hankalinta zai dawo. Abi? These are things that Muslims talks about. But as Christians, should we do that? No. Ya ce saboda haka sai ku fito daga cikinsu, ku keɓe, in ji Ubangiji. Kada ku zo taɓa wani, kada ku ko taɓa wani abu mara tsarki, ni kuwa in yi na'am da ku. If we must be accepted by God, we must live blameless life. And I pray God will help us so to do in Jesus' name. It is only when we do that that we can now say, mu je mu yi bishara. We plant churches, and then mu ci gaba da bishara da ya kamata mu yi. Ina fatan Ubangiji Allah zai sa mu sani cewa mu ba na duniya ba ne. Ya kamata mu yi rayuwa na tawali'u, mu kuma yi bisharar Allah, maganarsa mu riƙe kankan. Shi ya sa muna ilimantar da kanmu, muna ƙarfafa juna, mu yi rayuwar da ya kamata mu yi. Amma sincerely, idan baka kudirta a ranka domin ka yi rayuwar tsarki mara abin zargi ba, it will be very difficult for you to do it. And I pray God will help us so to do in Jesus' name. Let us pray. Ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhunka. Ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhunka. Ba san irin yanayin da ka same kanka, rayuwar da kin same kanki ba. I just want to pray with one or two persons. Idan Allah yana sa zuciyanka, ka mika kanka, ka karɓe shi a matsayin Ubangiji da mai cetonka, ko kuwa dama ka shaida Yesu, amma rayuwar da kake yi rayuwa ne wanda ba za a ce da kai mara abin zargi ba, ko a gida, ko a aure, ko a wurin aiki. Idan muna irin wannan rayuwan, lokaci ne da za mu nemi gyara. If there is anyone, because we don't have time, can you please identify, maybe by standing up, ko ka tashi mu yi addu'a tare da kai. Thank you. Any other person? Thank you.
Idan Allah yana sa a zuciyanka rayuwar da kake yi da kike yi ba rayuwa mara abin zargi ba, kuma kana so ka yi gyara, kana so ka roki Allah ya taimake ka, bari mu yi addu'a cikin sunan Yesu. Allah, ga 'ya'yanka saye a gabanka, ka san zukatansu, ka san kasawansu, ka san inda rayuwarsu ya zama abin zargi. Amma domin su zo wurinka yau, Ubangiji Allah, mun san ka yafe masu. Ko da duniya za ta zarge su, kamar lokacin da ana zargi mai karban harajin nan, a wurinka kana farin ciki da 'ya'yanka da suna saya a gabanka. Uba, ka sa su yi rayuwa daga yau wanda zai zama mara abin zargi a cikin sunan Yesu Kristi. Idan akwai wasu a cikinmu, iyaye, ‘ya'ya, manya, fastoci, da muna rayuwa da Ubangiji Allah bai kawo ɗaukaka ga sunanka ba, a yau muna roƙonka ka sabunta rayuwarmu, ka sabunta halinmu a cikin sunan Yesu Kristi. Sannan za mu koma ikkilisiyoyinmu, bari mutane su ga haskenka, su san cewa mu ‘ya'yanka ne, mu kuma mun san muna cikin duniya, amma mu ba na duniyan ba ne. Ka sa mu yi rayuwa da za mu zama haske ga duniya a cikin sunan Yesu Kristi. Ka ba mu rayuwa na tawali'u, rayuwar kaskancin kai, rayuwa da zai jawo mutane ga mulkinka a cikin sunan Yesu Kristi. Mun gode domin ka ji addu'armu. Karbi yabo da ɗaukaka zuwa gare ka. Mai wannan roko da bangaskiya ka ji mu. Cikin sunan Yesu Kristi Ubangijinmu. Praise the Lord. The next thing on our agenda is, wannan ba, ban ce akwai wani tambaya da za a yi ba. So za mu bar shi haka. Sannan marabta sabon ikkilisiyoyi, do you have any new church joining us for the first time? Vice Chairman, quickly do that